ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 2 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 12 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, jiya mun shiga sabuwar sura, wato ita ce Suratu Ali Imran, wanda jiya mun ji ayoyin farko waɗanda sun yi magana ne akan siffofi manya-manya na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin sunayensa. Mun ji cewa idan Allah ta'ala ya kira kansa Alhayyu, wato Allah yana nuna mana cewa shi ne rayayye, rayuwar da ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, wanda ke gwada cewa shi ya cancanta a bauta masa. Alƙayyum, wanda yana nufin tsayayye, wanda ya tsayu da zatinsa, baya buƙatar taimakon wani domin wani al'amarinsa ya tafi. Wani baya iya sa lamarin Allah ya tafi ko kuma lamarin Allah ya tsaya. Amma duk wanda ba Allah ba, al'amarinsa yana iya tsayawa dalilin wani, ko ya tafi dalilin wani, ko yana buƙatar wani. Amma Allah baya buƙatar mala'iku, Allah baya buƙatar aljanu, Allah baya buƙatar mutane, Allah baya buƙatar kowa. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi lamarin Allah, idan shi Allah ya nufaci wani abu, kadai zai ce masa ne kasance, sai abin ya kasance a lokacin da Allah yake so ya kasance, kuma yadda Allah yake so abin ya kasance. To kaga wannan shine Allah wanda kullum ana so a matsayinka na musulmi ka bambance tsakanin Allah da bawa, tsakanin Allah da bawa, wanda a wannan zamani lil'asafi shadid, babban damuwa a wannan zamani shine al'umma ba ta iya gane bambancin Allah da wanda ba Allah ba, illa 'yan kaɗan. Ana gane wannan? Al'umma ba ta iya tantance waye Allah ba, kuma menene aikin Allah, abin da Allah kaɗai ke iya yi, kuma menene aikin annabi. Akwai waɗanda suka ɗauki muƙamin Allah suka ba annabi. Idan mutum ya zo faɗuwa sai ya ce Annabi Muhammadu ya zo faɗuwa. In ka ce mishi ba a kiran annabi lokacin da aka zo faɗuwa, Allah kaɗai ake kira. Allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ake kira? Allah. Manzon mu Annabi Muhammad shi ya koya wa almajirinsa Abdullahi dan Abbas, ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, idan ka tashi za ka yi roƙo kaɗai ka bar kowa ka roƙi Allah. Wanda ya san annabi ido da ido, Ya fi kowa sanin daraja annabi, domin shi ya ga annabin ido da ido. Amma annabi bai ce masa ba, idan za ka yi roƙo ka roƙe ni. Annabi ya faɗa masa haka? Da sai ya ce, kai yaro, idan za ka yi roƙo ka roƙe ni. Sai annabi ya nuna masa girman Allah, domin shi ma annabi Allah yake roƙo. Ya ce, wa idza sa'alta, yaro, idan za ka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah, domin Allah shi kaɗai ake roƙo banda waninsa. Wa idza sta'anta, haka nan idan za ka nemi taimako, annabi yake koya ma wannan yaro Abdullahi dan Abbas, wa idza sta'anta, idan ka tashi neman taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah. Muna ganewa? Ba za ka iya neman taimakon Allah kuma ka nemi taimakon wani Allah ba. Yanzu wane ne Allah? Shi ne ma'anan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Allah yana gaya mana wannan a kowa a sallah zai karanta wannan so 17 a rana. Ma'ana, ya Allah, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimako. Ashe wa kadai ake bauta mawa? Allah. Shi yasa Allah ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah wanda babu wanda ya dace a bauta masa, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Sai ya ce me? Alhayyu alqayyum, rayayye, cikakken rayuwa, alqayyum, wanda yake dawwamamme, tsayayye, shine alqayyum, tsayayye da zatinsa. To kaga wannan Allah kenan. To jiya mun ji bayani dangane da ainihin wannan aya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kai tsaye aya ta 5, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Jama'a, mu duba wannan aya da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Mu duba siyakin aya, siga aya. Lallai Allah la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abin da yake boyuwa ga Allah a nan bayan ƙasa, babu abin da ke boyuwa ga Allah a sama, babu abin da ke boyuwa ga Allah. Babu yadda za a yi wani abu ya gudana Allah bai sani ba. Shi yasa cikin Qur'ani ya ce ma tasqutu min waraqatin.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Allah ta'ala ya ce babu wani ganye da zai tsinke a wata bishiya ya faɗo ƙasa face Allah yana sane. Eh? Yanzu don Allah, dajin da ke Najeriya kawai ganye bishiya nawa ce? Eh? A Najeriya yau a baka kwangila za a biya ka, a ce ka ƙirgo iya itatuwan da ke Najeriya, ka ƙirgo su ka kawo alƙaluma. In ka ji ana kowa ya ci zomo ya ci me, kai ka san an baka aiki. To banda na Najeriya akwai na Ghana, akwai na Kamaru, akwai na Nijar, akwai na Ingila, akwai na Amerika. Duk wani shuka, duk wani ganye da ke jikin wata bishiya mai tsawo ko gajera, Allah ta'ala ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye da zai cire daga jikin uwarsa ya faɗo ƙasa face da sanin Allah. Shi yasa ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah ya san kakaf abin da ke cikin duhun teku, kwaɗi, kifi, kada, duk wata halitta ta ruwa, wanda halittun Allah na ruwa sun fi halittun Allah na waje yawa. To Allah ya ce ya san duk abin da ke cikin ruwa, Allah yana sane da shi, bal Allah ya yi shi, shi ya aje shi. Sannan a nan bayan ƙasa har yau akwai dabbar da mu ba mu taɓa ganinta ba, kuma halitta ce. Duk wanda yake kallon Discovery Channel In kaga wata halittar ma ba maganar sunanta ake ba, kai ma baka taba ganinta ba. Allah ta'ala ya ce duk abin da yake ban ƙasa Allah yana sane da shi. Allah ya san shi. Shi yasa Allah ya yanke magana ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Ana so a maida ka ga girman Allah ne. Dalilin aiko Annabi Muhammad, mafi girman aikinsa shine koyar da tauhidi, ya nuna wa mutane girman Allah, domin girman Allah da saƙon Allah shi ke nuna maka darajar wannan annabi da ya kawo saƙo, Annabi Muhammad. Jama'a, muna gane wannan? Girman Allah ya nuna maka wane ne Allah, saboda ka kwaso kayanka daga gaban shehu ka dawo da shi gaban Allah. Ka kwashe kayanka daga gaban duk wani mutum wanda ba Allah ba, ka dawo da shi ka zube a gaban Allah. Domin shehu ba abin da zai maka. Kowane shehu ne, Shehu Dan Fodiyo ne, Shehu Tijjani ne, Shehu Abdulkadir ne, kai duk shehun da ka sani ka tattaro su gaba ɗaya, su ma ta kansu suke yi, ba abin da za su iya yi maka. Ka kama Allah ka saki shehu, ka zauna lafiya. Allah kaɗai ake riƙewa. Duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, a filin alƙiyama sai ya ji kunya. Duk wanda ya riƙe wani mutum wanda ba Allah ba, ko wani aljani, ko wani abin halitta, ko da mala'ika ne, to a ranar lahira sai ya ji kunya. Ce ai idan shehu ya maka wane ne? Yanzu an kai yara muna kallon su matasa, ga sunan ba su sallah. Wane zo mu je mu yi sallah, sai ce maka ai shehu ya riga ya yi mana. Wannan yaudara ce ake yaudarar jahilai. Idan ka bar kanka ba ilimi, sai wani ya rena maka wayau, ya maida ka bautarsa. Wai wani ya maka sallah, ashe shehun naka yana da girma haka har ya sallace maka salloli kafin ka zo duniya. Kai, wannan shehu da ƙoƙari yake. Idan da wani yana ma wani sallah, da Annabi Muhammad sallar shi duk ta gamshe mu, ko ba haka ba? Ai ni da kai ba mu da jayayya, annabi yana gaba da shehunka ko? Ya aka yi sallar shehunka ta gamsar da kai ba sai ka yi sallah ba, amma ta annabi ba ta gamsar da kai ba? Yanzu me kake gaya mani? Annabi shehunka ya fi annabi. Wannan halaka ce. Kuma kana ganin matasa ga sunan muna rayuwa tare, suna da wannan aƙidar, suna ɗauke da ita. Ya zama wajibi ga masu karantarwa su tashi tsaye. Su waɗannan da ake ɗorawa irin wannan tunanin ba su san Allah ba ne. Wanda ya san Allah baya bin wani Allah. Wanda ya san Allah baya bin wani Allah. Wanda ya san Allah, girmamawarsa ga Allah take. Duk yayin da ake maganan wani wanda ba Allah ba, sai ka ga gazawarsa. Nakan yawan yi mana misali ne da Kiristoci wanda ake cewa Jesus was hungry, wai Jesus yana jin yunwa. Tun nan kaga akwai alamun tambaya, wai Allah ne amma yana jin yunwa. Jesus was hungry, haka yake a cikin Bible a rubuce. And he saw a big tree, wai sai ya hango katuwar bishiya, sai yana tunanin, yana zaton wai Allah ne yake zato, yana zaton in ya je can he will find something to eat. Kaga yanzu bai tabbatar ba. Idan ka ji ana magana ba tabbas, ba Allah ba ne. Duk abin da Allah ya yi ya san da shi, babu abin da Allah bai san da shi ba. Da yake shi ba Allah ba ne, don haka yana tunanin in ya je zai samu abinci. A lokacin da ya je, he found nothing but a fruit. Ba abin da ya samu sai dan wani abin marmari, sai ya ɗauka ya ci. Idan muka ɗauki wannan verse ɗin kadai, za mu yi ƙalubale da yawa. Ya nuna maka baya da ilimin abin da yake can wurin. Yadda ni ban san abin da ake a gidan can ba, shi ma bai sani ba. Yadda ni da kai ba mu san cewa wurin babu abinci ba, shi ma bai sani ba. Kenan ba Allah ba ne. Shi Allah Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai. Shi Allah babu abin da ke ɓoyuwa gare shi a bayan ƙasa ko a sama. Ba ganyen da zai faɗo ƙasa face Allah ya sani. Babu wani abin da za a yi face Allah ya sani. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi nuna mana shi ne Allah, kuma duk lokacin da za ka shiga lungu da wani saƙo ka saɓa wa Allah, sai ya ce ma ya kunu min najawa salafatin illa huwa rabi'uhum,
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min zalika. To jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma yakunu min najwa salafatin illa huwa rabi'uhum. Ba za a taɓa samun wasu mutane uku suna mitin ba face Allah ne na huɗu. Kuna ganin Allah? Amma yana wurin da iliminsa, yana wurin da me? Allah yana ko ina da iliminsa, duk abin da ake Allah ya sani. Yanzu a Najeriya ana tafsiri sama da masallaci 1000, ko ina kuma Allah ya san abin da ake yi. Mutum nawa ne a ciki Allah ya sani. Da za a tambaye ka mutum nawa ne a masallacin nan sai ka ƙirga, amma Allah ta'ala ya sani. Duk inda mutum uku suka taru suna tattaunawa, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin, ba za a taɓa samun mutum biyar suna tattaunawa ba illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shida. Yace wala adana min zalika, kai ko da tattaunawa bata kai yawan haka ba, wala akbar, ko wanda suka fi haka yawa, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su da iliminsa. Aina ma kanu, ko a ina mutanen suke tattaunawa, Allah yana tare da su. Summa yunabbi'uhum bima amilu, kuma ya ba su labarin abin da suka aikata. Don haka inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, Allah yana janyo hankalin bayi. Ya ku bayi, ku dawo da hankalinku, ku sani Allah Ubangijinku ba abin da ke ɓoyuwa gare shi a sama ko a ƙasa. Duk abin da kake a wani lungu, wata tattaunawa, wani saƙe-saƙe, Allah ta'ala yana sane. Domin ka ƙara fahimtar waye Allah, ya ce huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Allah ta'ala shi yake suranta ku a cikin mahaifu. A an san mahaifu, to mahaifa ko? Abinda yasa Alƙur'ani ya kawo shi da sigar jam'i. Al-arham jam'i ne na rahum. Rahum shine mahaifa, al-arhamu mahaifu. Saboda ai ba mahaifa ɗaya ta ɗauke mu ba mu duka, haka ne? Mahaifu ne da yawa. Za ka samu mutum jininku ɗaya, ɗan uwanka ne, ubanku ɗaya, abin da ya raba ku da shi mahaifa. Shi ya kwanta a wata mahaifa, kai kuma ka kwanta a wata mahaifa. Domin mahaifun suna da yawa. Mahaifa wani abu ne da Allah ya halitta a cikin mata. Wata na'ura ce da Allah ya yi a cikin mata. Wannan na'ura Allah ya sanya mata duk abin da take buƙata na riƙe ƙwayar halitta har ta zama mutum. Allah ya yi wannan aikin. Duk wadda aka samu tana da matsalar mahaifa, duk likitancinka ba yadda za ka ce bari ka je ka yi mata naka, saboda ka iya likita. Wa yake yin mahaifa? Allah. Shi kaɗai yake ɓanta da wannan aiki, domin shi ne Allah, shi ne gagara misali, ba wanda zai iya yin daidai da Allah. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shine yake suranta ku a cikin mahaifu yanda ya so. Sai Allah ya ce la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, babu wanda ya dace a bauta masa sai dai Allah. Sai ce al'azizu, mabuwayi. Allah menene shi? Al'azizu ne, mabuwayi ne, sannan alhakimu ne, Allah mai hikima ne.
Idan ka dubi wannan aya, malamai suka ce yukhbiru ta'ala, a wannan aya Allah yana ba mu labari annahu ya'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa shi kadai ya san gaibin sammai da ƙasa. La yakhfa alaihi shay'un min zalika, babu abin da ke boyuwa ga Allah dangane da wannan. Babu yadda za a yi wani abu ya gudana face Allah yana sani. Babu yadda za a yi wani abu ya gudana face Allah yana sani. Babu shi, ko mun kankanta sa ko mun girman sa, Allah yana sane da shi. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi yasa ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ai Allah ɗin nan yakhluqukum fil arhami kama yasha'u. Allah shi yake halitta ku cikin mahaifa yadda ya so. Sai ce min zakarin wa unsa. Idan Allah ya so ya halicci namiji, idan Allah ya so sai ya halicci mace. Ana ganewa? A cikin mahaifa babu wanda yake deciding, ba wanda yake iya zartarwa ya yanke me za a haifa, bai isa ba. Wannan sai wa? Sai dai Allah. Shi yasa ya ce min zakarin wa unsa, ko mace za a haifa ko namiji za a haifa, wannan Allah ne yake da ta cewa a kai, shi zai faɗa. Don haka da kaga mutum yana fushi wai matarsa na haihuwa ‘ya'ya mata, ka san wannan bai san addini ba. Eh? Yana ɗora laifi ba inda yake ba. Allah za ka ɗora wa laifinka, ka ɗora wa Allah da ma ya baka ‘ya'ya matan, sai ka faɗi abin da za ka faɗi. Akwai wanda ba ya da ‘ya'ya matan, ba ya da shi. Akwai bawan Allah da na sani yanzu haka yana kyauta zaton ɗan majalisa ne. A dai duniyan nan gwargwadon abin da bawa yake buƙata Allah ya bashi. Abu ɗaya ne Allah bai bashi ba, shine haihuwa, ko namiji ko mace ko alama. Eh, ba haihuwa, matar ba ta haihuwa. Kuma kun san yanayi galiban na 'yan boko, a yi haƙuri, gaskiya kenan. Ita kaɗai ce ba ta bari a ƙaro wata, maimakon a gwada wani wuri ko za a dace. Ana samun mace ta daɗe ba ta haihu ba, idan wata ta zo sai ta haihu. Akwai hikima ciki. Sannan kuma ana neman magani. Akwai wani ɗan uwa da ya same ni nan, ya yi aure shekara 2 ko 3, shekaru dai babu haihuwa. Abin ya dame shi, har ma abin yana taɓa aurensa. To kaga idan Allah ya taimaki mutum ba zai je wajen boka ba ko wajen ɗan bori neman haihuwa. Yana min bayani, na ce to ni dai wannan abubuwan ba da lokacin su, amma bari in haɗa ka da wani ɗan uwa zai maka addu'a, zai kuma baka magani. In dai rashin lafiya ce, da izinin Allah za a dace. Yanzu da nake muku magana akwai ɗiya guda ɗaya kuma akwai ciki, akwai ya kuma akwai ciki. Ashe kaga ana neman magani, dan magani ba ƙarya ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ku yi magani ya ku bayin Allah, ku yi magani. Tunda Annabi ya ce a yi magani, kai ka ce kada a yi inda kana son zama lafiya. Annabi ya ce a yi magani, ana neman magani. Akwai wanda na sani shekara 27 da aurenta ba ta haihu ba. Aka ce mata akwai magani, wani likita a jihar Gombe ana ganin cewa ya kware a wannan fannin. An kashe kuɗin, an wahala. Da aka je wajen wannan likitan, ɗan kuɗi kaɗan aka kashe. Yanzu aka tana da 'ya'ya biyu ne ko uku ne, ta zo ta haihu. Kenan akwai magani. Ɓangaren likitancin boko maganin su ba ƙarya ba ne, domin ilimi ne. Kuna ganewa? Ɓangaren likitancin addini maganin su ba ƙarya ba ne, domin ilimi ne. Jama'a muna fahimta? Kuma kowane ana yi ana samun dacewa. Amma daga ƙarshe idan maganar haihuwa ake yi, Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard yahabu liman yasha'u.
لله ملك السماوات والأرض يهب لمن يشاء.
Na. Yahabu liman yasha'u.
يخلق ما يشاء.
Yawwa.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن
Ƙarshen nake so.
ويجعل من يشاء عقيما.
Allah ta'ala ya ce,
إنه عليم قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mulkin sammai nashi ne. Allah ce shi yake mulkin sama, shi yake mulkin ƙasa. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u. Allah yana halitta abin da ya so, ko mace ko namiji, ko ‘yan biyu ko ‘yan uku ko ‘yan bakwai ko ‘yan 10 ko ‘yan 12, ya khluqu ma yasha'u. Ko baka taba jan an haifi ‘yan 12 ba? Sau nawa ana yi? ‘Yan bakwai, ‘yan takwas, ‘yan 12, ‘yan shida, ‘yan huɗu, duk ana haihuwa. Allah ta'ala ya ce duk mulkin sammai Allah ce nawa ne. Allah kuma ya khluqu ma yasha'u. Wannan shi nake so mu riƙe. Allah na halitta abin da ya so. Idan Allah na so ya halicci mace, baya shawaran maman da ke ɗauke da cikin, bai shawararta. Mijin da ya ɗiga wannan maniyin, Allah bai shawararsa. Mala'ikan da ya je aikin, Allah bai shawararsa. Ya khluqu ma ya sha'u. Shi Allah ke halitta abin da ya so. Domin ka san haihuwa baiwa ce, kyauta ce, sai Allah ce ya habu liman ya sha'u inafan. Sai Allah ya fara da mata, domin wallahi ‘ya'ya mata, wallahi jama'a, ‘ya'ya mata sun fi maza tausayi. Wannan kar ma ka yi shakka, iya mata sun fi tausayi, su suka fi jin kai akan iya maza. Domin ita mace Allah ya yi ta da tausayi, kuma ita ce babbar kyauta da Allah zai maka, ya baka ɗiya mace. Domin duk wanda ya haifi ‘ya'ya mata guda biyu ko uku ko sama da haka, ya yi musu tarbiyya har ya aurar da su, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ba ya da sakamako sai aljanna. ‘Ya'ya mata biyu ko uku, amma na maza ko guda 10 ne, ba ni da hujja. Kaga ko ba zan faɗi abin da ba ni da hujja ba, ko ba haka ba? Amma ‘ya'ya mata su ne ake da wannan garanti. Ashe kamata ya in baka haifi mata baka damu, saboda wannan damar kar ta kubce maka. Don ka sani ‘ya'ya mata baiwa ce. Sai Allah ya ce ya habu liman ya sha'u inafan. Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya so. Sai Allah ya zaɓe ka ma yake baka ‘ya'ya mata. Duk wanda kaga Allah ya bashi ‘ya'ya mata, Allah ya zaɓe shi ne, ya nufe shi da wata rahama, ya nufe shi da wani alkhairi. Ya habu liman ya sha'u inafan. Sai Allah ya ce wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Wanda Allah ya so kuma sai ya tara masa ‘ya'ya maza gaba ɗaya. Sai Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inafan. Ko Allah ya tara maka gaba ɗaya, ga ‘ya'ya mazan ga ‘ya'ya matan, duk sai ya haɗa maka. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah yana sanya wanda ya so ya zama aqiman, wanda baya haihuwa. Akwai mutumin da shine baya haihuwa. Idan Allah ya so sai ya yi ka baka haihuwa. Idan ka ga matarka ba ta haihuwa, ka je ka nemi magani, ko Allah zai sa a dace. Idan ba a haihu ba, ka ƙaro aure, ko Allah zai sa a dace. In ma ba ta haihu ba ita ma, kai ta ƙarowa. A to tsayawa za ka yi? Ai haihuwa alkhairi ce. In ba ka haihu ba akwai damuwa, ko ba haka ba? Haihuwa baiwa ce. Idan ka koma ga Allah, wa zai maka addu'a? Kowa yana so in ya mutu a yi masa addu'a, kuma kowa yana so yanda aka haife shi shi ma yi mai ya haifi wani. To kaji, idan muka dubi wannan aya za ta gwada mana Allah ta'ala shi yake halitta a cikin mahaifa abin da ya so. Sai ce min zakarin wa unsa. Yana wato yana halittan ɗa namiji, yana halittar ɗiya mace. Sannan wa hasanin wa qabihin. Idan Allah ya so sai ya halicci kyakkyawa, idan ya so sai ya halicci mummuna. Kaga mutum wani irin tutturna da shi, kuma Allah ya yi shi. Ato ya za ka yi da shi? Kaga mutum wani tutturna da shi ga yanan, kuma Allah ya yi shi. Wani ka gan shi jawur, wani fari fat, wani dogo, wani gajere. Shi yasa ya ce wa husnin ko wa hasanin wa qabihin. Allah shi ke yin kyakkyawa kuma yi mummuna. Wa shaqiyin wa sa'idin. Allah shi yake yin shaqi, taɓaɓɓe, Allah ka raba mu da taɓewa. Wa sa'id, Da wanda yake mai rabo, kowa Allah ne ya halicce shi. Idan za ka dubi wannan, ka duba cikin al'arba'unan Nawawi, wannan littafin da akan yawan koya wa yara islamiyya, arba'una hadith ko? Idan ka duba hadisi na huɗu, manzanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Annabi ya ce ɗayanku ana tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi. Idan maniyin ya sauka ya haɗu, sai Allah ya bashi a wurin kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika. Ana nan sai ya koma wato gudan jini kwana 40. Kwana 40 yana maniyi, kwana 40 yana gudan jini. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika. Ana nan sai ya zama gudan tsoka, sai ya zama tsoka na kwana 40. Mudga shine tsoka. Dukkanmu nan babu wanda bai baro wannan matakin ba. Kwana 40 kana cikin mahaifiyarka ne a matsayin maniyi. Kwana 80 kana cikin mahaifiyarka a matsayin gudan jini. Sannan wasu kwana 40 kana cikin mahaifiyarka a matsayin gudan tsoka. Summa yakunu mudgatan misla zalika. Idan aka cika kwana 120, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce summa yursalu ilaihi malaku, sai Allah ya aika masa mala'ika. Allah ya aika mala'ika ya zo ya shiga cikin cikin. Yursalu ilaihi malaku. Wannan mala'ika yana zuwa, in ya tsaya sai ya saurari umarnin Allah. Wa yi Umaru bi arba'i kalimatin, sai Allah ya umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu. Wasu kalmomi ne? Yanzu yaro yana cikin mahaifiyarsa ya kai wata 4, ya zama tsoka cif cif, sai a umarce shi da kalmomi guda nawa? Guda huɗu. Na farko, bi katbi rizqihi, sai Allah ya ce a rubuta arzikinsa a duniya kakaf, kaza zai samu, duk ciwa-ciwa ka baka wuce haka, kai ka gama. Bi katbi rizqihi, a rubuta iya abincin bawa. Wallahi idan mutum ya gama cinye abincinsa, duk wanda ya tsaya mai a duniya bai kara cin komi. Shi yasa annabi ya faɗa wani hadisin ya ce lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cinye arzikinta. Idan mutum ya gama cinye arzikinsa, yana kwance a gadon asibiti, ana ɗura mai koko yana dawowa, ana zuba mai abinci yana dawowa, ana zuba masa ruwa yana dawowa, domin ya riga ya cinye arzikinsa. Babu wanda zai iya bashi. Ko da na bature ne aka sa cikin kwalba, aka sa allura ana ɗura masa, sai likita ya ce baya shiga, Allah ya ce kada ya shigo. Domin mutumin ba na likita ba ne, mutumin halitta Allah ne, ba halittar likita ba ne. Shi likita ƙoƙarinsa yake gwargwadon ɗan ilimin da Allah ya bashi. Shi yasa wannan mala'ika wa yi Umaru bi arba'i kalimatin, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Bi katbi rizqihi, a ce ya rubuta arzikinsa, wa amalihi, da duk wani aikin da zai aikata a duniya. Likita ne shi, injiniya ne shi, lauya ne shi, wane ne shi, za a rubuta a ran nan da ina da ina zai shiga, me zai yi, duk aikin da zai aikata a duniya a ran nan sai an rubuta shi, kuma sai ya aikata shi kafin ya koma ga Allah. Sannan za a rubuta wa shaqiyun aw sa'idun, za a rubuta dan aljanna ne ko dan wuta ne. Duk za a rubuta. Shi yasa wato a wani hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nafsin manfusa, babu wata rai mai numfashi illa wa qad kataballahu makanaha min aljannati aw an-nar, face Allah ya rubuta mazaunin wannan ran a aljanna ko a wuta. Yanzu mu nan Allah ya riga ya rubuta mu, ko dai sunan mu na aljanna ko sunan mu na wuta, amma an rubuta. Ma min nafsin manfusa, babu wata rai illa wa qad kataballahu makanaha min aljannati aw an-nar.
Wa illa qad kutibat shaqiyatan aw sa'ida. Ko ka ce Allah ya rubuta wannan ran mai rabo ce ko taɓaɓɓe ne. Sai wani mutum ya tambayi manzon Allah, sai ya ce ya Rasulallah, afala namkuthu ala kitabina wa nada'ul amal? Ai kawai annabi mu daina sallah mana, mu daina azumi kawai, mu daina wahala, tunda an riga an rubuta, in dai muna aljanna kawai muna aljanna, in kuma muna wuta kawai muna wuta. Wannan shine tunanin da ya zo mai. Shi yasa ba a addini da ka da ilimi yake addini. Shi a tunaninsa tunda an riga an rubuta kawai a daina aiki. Sai annabi ya ce a'a, i'malu. Annabi ya ce yanzu ne ma ake so ku tashi ku yi aiki. Annabi ya ce ku tashi ku yi aiki, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi duk abin da ya kamata, ku yi ta ibada. Kowa ya yi ƙoƙarinsa. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane Allah yana datar da shi zuwa ga aikata abin da aka halicce shi domin sa. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane Allah yana datar da shi ne zuwa ga aikata abin da Allah ya nufe shi zai aikata. Sai annabi ya ce amma Ahlus sa'ada, kaga mutane masu rabo, fayuyassiruna li amali ahli sa'ada. Zaka ga Allah ya sauƙaƙa musu aiki na samun rabo. Wani baya jin wahalar sallah, a yi sallah biyar da shi, a yi tarawihi da shi, a yi tahajjudi da shi, ya je gida ma ya ƙara yin wata. Mutane masu alamun samun rabo, fayuyassiruna li amali ahli sa'ada. Wani baya jin wahalar umara, yayi umara ya ƙara yi, baya jin wahala hajji, yayi ya ƙara, baya jin wahalar zakka, baya jin wahalar sadaka, yi wa addini aiki, tafiya wajen janaza, halartar majalisin karatu, zuwa wurin tafsiri, zuwa wurin wa'azi, duk aikin alheri baya masa wahala. Shine annabi ya ce mutanen da suke masu alamun samun rabo, fayuyassiruna li amali ahli sa'ada, zaka ga an sauƙaƙa musu yin aikin waɗanda suke masu rabauta. Wa amma ahlu shaqawa, waɗanda suke taɓaɓɓu, Allah ka tsare mu, fayuyassiruna li amali ahli shaqawa, sai kaga an sauƙaƙa musu aikata aikin taɓewa, nan da nan baya jin wahalar saɓo. Akwai mutumin da yana iya saiwa karuwa mota, amma bai sai motar masallaci ba ko motar wazi ba a samu lada nawa zai samu? Uwar shi ya sai mawa? Ai ba uwar shi ya sai mawa ba ko? Idan da uwar shi ya sai mawa, ba aikin aljanna a wancan gefen za a sa shi, amma nan ya sai wa karuwa mota ko ya sai wa karuwa gida. Masallaci ana cewa bana ko kafet ba a canja ba, ko ba haka ba, bana babu kuɗin tafiyar da masallaci da Ramadana, yana ji yana da kuɗi kwance a account, amma yana ganin ba da shi yake ba, saboda shi kuɗin shi ba na neman aljanna ba ne, kuɗi ne da aka aje su don neman shiga wuta. Domin dai dole ka kashe kuɗin nan ko wajen alheri ko wajen me ko wajen sharri. Wani zai je gidan dambe, a nan ne nake gaya mana wani ƙoƙarin da wani ya yi. Ya zo ya yi fakin motarsa, ga shi fa da malin malin, shiga mai kyau, idan ka gan shi ka ga liman, shiga mai kyau, amma ya zo gidan kallon dambe, sai ka rasa ɗan damben ne bai san ciwon kansa ba, ko mai gidan damben ko masu kallon damben, sai ka rasa wane ne su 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 a ciki, wanda bai san abin da ya sa Allah ya halicce shi ba. Wai ya zo gidan dambe, yana zuwa ya ga mutane sun yi cincirundo a ƙofar gidan dambe, an taru. Sai yake tambaya mai ke faruwa, sai aka ce waɗannan ba su da kuɗin shiga. Sai ce haba, ya haka, duk ku shiga, nawa ne? Ya cire kuɗinsu gaba ɗaya biya, duk ku shiga ku kalla, kowa ya shiga. Sai wata kalma, aka shiga wuta ma a banza bare ga dalili. Shi ma ya san ba aikin arziki yayi ba. Ina amfaninsa? Kuma za ga mutum ya girma fa, yanzu ka shekara 40, wa kake so ya maka fada? Shekara ka 40, wa kake so ya ma fada? Ba kai hankali ba? Baka san ciwon kanka ba? Baka taba ganin an mutu ba? Baka san kowane minti ɗaya sai Allah ya ma hisabi a kansa ba? Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yusala an arba'in. Kafar bawa ba za ta wuce gaban Allah ba ranar tashi alkiyama sai an tambaye shi abu huɗu.
Daga ciki za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu, rayuwarka akan me ka ƙara da ita? Yawon kallon dambe za ka iya gaya wa Allah haka? An umrihi fi ma afnahu, akan me ka ƙara da samartakarka? Samari ku ji wannan, kuma wannan samartakar ba ta dawowa. Na wani ya ce ala laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Yace kai to ina ma da samartaka ta za ta dawo in ba ta labarin yadda tsufa ya mani kaca-kaca. Ana ganewa? Duk wanda kaga ya tsufa yau yana hawa gidan sama da kyar ana cicciɓa shi, kai ma kana nan zuwa wata nan cicciɓa ka za yi, ko ba haka ba? Tafiya tana zuwa kanka. Kai amfani da dama, kai ta nafila kana saurayi, kana da ƙarfi, kai ta azumi, kai ta nafila, kai ta ayyukan alheri kafin tsufa ya zo. Don haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu wancan labari a wannan hadisi cewa ɗayanmu ana tattara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa kwana 40 a matsayin maniyi. A wannan kwana 40 yana nan a matsayin maniyi, ya zama gudan jini, ya zama tsoka. Wannan shine iya abin da wannan hadisin ya ambata. Amma mun ji malam al-Imam Ibn Kathir yayi bayanin cewa min zakarin wa unsa wa hasanin wa qabihin wa shaqiyin wa sa'idin, duk ba ya ambata mana ba. Neman wannan ƙarin bayani zaka same shi a cikin hadisin Muslim, hadisi na 315 a cikin littafin Sahihu Muslim. Wani bawan Allah da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ku tuna, wani ba Yahude, ina yawan karanta mana wannan hadisi. Wani ba Yahude da ya zo wajen Annabi ya ce zai mai tambaya, tambayar kure. Annabi ya ce a yanfa'uka in haddastuka, in na gaya maka ko na baka amsa zai maka wani amfani? Sai ce a'a, asma'u bi udhunayya, zan da ya ji ka ne kawai. In ka faɗa zan ji, so nake in san ka sani ko baka sani ba. Abin da ya kawo ni kenan, abin da ya zo da ni kenan. Ƙarshe kaga mu yanzu da bamu da haƙuri, idan da wani zai zo ya maka tambaya ka ce mishi zai maka amfani, amsa da zan baka za ta amfane ka, ya ce a'a kawai zan ji ka ne, za ka ce tafi ka ban guri. Amma sai Annabi ya ce sal, Annabi ya ce tambayi. Ya kawo tambayoyi masu rikitarwa, ya ce yawma yakunu nas, aina yakunu nas yawma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce zai canja sama ranar lahira, zai canja ƙasa. A lokacin ina mutane suke? Annabi ya bashi labari. Waye farkon shiga aljanna? Annabi ya faɗa masa. Me farkon abincinsa? Annabi ya faɗa masa. Menene farkon abin da za a tarbe su da shi? Annabi ya faɗa masa. Da ya gama ya ce kayi gaskiya. Sai ya ƙara cewa wajitu as'aluka. To banda waccan tambayar ta farko da ka sha, ina da wata tambayar kuma. Na zo in tambaye ka akan wani abu. Me zan tambaye ka? Zan tambaye ka akan wata tambaya la ya'lamuhu illa nabiyyun, babu wanda ya san amsa sai annabi, aw rajulun aw rajulani. Duk duniya ko dai annabin Allah ko ka samu wani mutum ɗaya ko biyu sun sani, amma ba kowa ya san amsa ba. Amma kai zan tambaye ka. Mecece tambayar ka? Yace kaifa yakunul walad, ya ake samun ɗa ya zama ɗa namiji? Ya ake samun ɗiya ta zama ɗiya mace? Dubaran miji ne? Dubaran mata ne? Iyawan likita ne? Yaya abin yake? Kaifa yakunul walad? Sai Annabi ya ɗauko masa karatu daga tushe. Karatu daga ina? Daga asali. Sai ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji maniyi ne mai fari fat, ya khuruju min baini sulbi wa tara'ib, daga gadon baya ta nan ake tsatso maniyin. Kai malam, Allah Allah ne. Shi yasa Allah ya kira kansa tabarakallahu ahsanul khaliq. Annabi ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari ne, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo kenan. Fa iza ijtama'a, idan suka haɗu maniyin ɗa namiji da maniyin ɗiya mace a lokacin kwanciya, fa'ala maniyun rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji Ya riga na ɗiya mace sauka, ko kuma ya zama shine a sama, azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Azkara bi iznillahi, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyar rajul, idan ko na mace ne ya riga, anafa bi iznillahi, sai a haifi iya mace da izinin Allah. Yanzu wannan ilimin likitancin yaya? Eh? Ya ake samun ɗa ya zama namiji ko mace? Wannan ba a sami wannan ilimin ba sai daga Annabi Muhammad. Duk duniya shi kansa mai tambayan ba Yahude ne ya ce ba wanda ya sani sai annabi, ko wani mutum ɗaya ko biyu, sai dai annabi. Kuma kaga amsa daga ina aka samu? Daga gidan manzon Allah. Annabin da kansa ya ba da amsa. Da wannan ba Yahude ya saurari amsan manzon Allah sai ya ce sadakata, sai ya ce wa annabi kayi gaskiya, wa innaka lanabi, ya ce na rantse da Allah kai annabin Allah ne aikake, lallai kai annabi ne ba shakka. Eh, ana jira ya imani. Sun man sarafa wa zahaba, ya juya ya tafiyarsa bai yi imani ba, saboda ba ya da rabo, bai yi imani da manzan Allah ba. Tambaya ya masa kuma ya tabbatar cewa manzan Allah manzan Allah ne, ya gaya wa duniya tabbas manzan Allah ne, amma bai yi imani ba. Sai annabi ya ba sahabbansa wani karatu, sai ya ce laqad sa'alani hadha anil ladhi sa'alani anhu, wannan ba yahudan ya zo ya mun tambaya akan abin da ya tambaye ni nan. Annabi ya ce wa mali ilmun bi shay'in minhu, a lokacin da ya tambaye ni ban sani ba. Annabi fa, kai mai cewa annabi ya san gaibu, a nan da ya ka san ka faɗi. Annabi bai san gaibu ba, bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Lokacin da ya tambaye ni wa mali ilmun bi shay'in minhu, annabi ya ce ba ni da ilimin abin da ya tambaye ni, ban taba jin wannan tambayan ba, ban taba sanin amsa ba sai lokacin da ya tambaye ni. Hatta atani Allahu bihi, Allah ne ya kawo mala'ika ya aje mani, in an tambaye ni sai ya ce ka ce kaza. Ana maganan Allah, kana maganan wani Allah. Ashe kaga ilimin daga ƙarshen tikewa ya fito. Daga wa ya fito? Daga Allah. Shi yasa Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shine masanin komi, babu wanda yake da wannan kirari sai Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shi kadai ya san komi, ba wanda ya san wani abu ya ce komi ya sani. A'a, iya dan abin da Allah ya sa ka sani shi ka sani. Duk yadda ka ga likita da ilimi da iya surgery da iya kaza da iya kaza, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ilimin da muka baku dan kaɗan ne. Da kaga wani mutum masanin dokar ƙasa yana karanto sakin layi wajen baka wuri na kaza, dan abin da Allah ya so ya sani ya sani yake ta abin nan sukuwa a kai. In kaga likita ana cewa wannan consultant ne, in ya kaza ya kaza, dan abin da ya sani kaɗan ne. Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ku da ilimi sai dan kaɗan. Ba ku da ilimi sai me? Sai dan kaɗan. Allah ce ba a ba ku ilimi ba sai dan kaɗan. Wannan faɗan gatan Allah ne da ake masa wahayi, manzon Allah da kansa Annabi Muhammad. Me za mu fahimta a cikin wannan hadisi? Fahimtar za ta fito mana cewa Allah da ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, Allah shi yake suranta ku a mahaifa yanda ya so, min zakarin wa unsa. Allah shi yake yin namiji in ya so, shi yake yin mace in ya so. Eh, shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Sai ya ce Kaga wannan aya tana ƙara ƙarfafa waccan magana. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ya ku mutane, Mu muka halicce ku maza da mata. Eh? Maza da me? Da mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ya ce mu muka sanya ku al'ummomi, kabilu daban-daban, lita'arafu, don ku san juna. Asalin kakanmu guda ɗaya ne. Da Bahaushe da Bakatafe kakansu ɗaya, Annabi Adam. Ko baka gane ba? Da Bafulatani da Bahaushe kakansu ɗaya, Annabi Adamu. Ka zo ka kawo mana wata tsiya wai za a yi rigima tsakanin Fulani da Hausawa. Wanda yake wannan magana ba ƙaramin shaidani ba ne. Ai na sha gaya muku an samu wata shaidaniya, muna ta neman ina take. Ashe kwangila ta karɓo ta raba kan musulmi, ta raba musulmi gida biyu, Hausawa daban, Fulani daban. Wallahi ba mai iya raba, ba mutumin da zai iya raba ba Fulatani da Bahaushe. Ko ka gwada wahala za ka sha. Da Bafulatani da Bahaushe abin da ya haɗa su girmansa ba kaɗan ba ne, shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma tun da aka tashi da wannan aka tashi, da wuya ka shiga gidan da ba Bafulatani ba Bahaushe. Wani za ka samu Bahaushe ne matacce Bafulatana, wani za ka samu Bafulatani matacce Bahaushiya. Mun taso ne uwa ɗaya uba ɗaya, kuma haka za mu rayu. Fulani da Hausawa ba za ka ga yaƙi tsakaninmu ba in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Wai sunanta Kaltum Alumbe Jitami, wata shaidaniya ce Kaltum Alumbe Jitami. Aikin ta babba shine zagin Dan Fodiyo da cin mutuncin Dan Fodiyo a matsayin wanda ya zo ya kashe Hausawa, ya rushe mulkin Hausawa, ya kafa mulkin Fulani. Kai don Allah ka ji. To dai bincike ya tabbatar da wannan mata ta karɓo kwangila ne daga waɗanda ba a faɗe. Ai kun gane su, saboda a raba kanmu, a haɗa mu fitina. In Allah ya yarda ba za a yi fitina tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba. Wannan ƴar ƙaramar matsala da ta bijiro ta Fulanin daji, ba haka ake cewa ba? A wannan yaƙin da ake yi na banditry ko babu wanda babu. Akwai Inyamurai ciki, akwai Hausawa ciki, akwai Fulani ciki, babu wanda babu. Sannan ana kiyasin a Najeriya akwai Bafulatani ya kai miliyan 40. Idan ka ce gaba ɗaya Fulani 'yan ta'adda ne, ka yi adalci? Saboda Allah, ka yi adalci? Kaga babu adalci. Mu koyi yin adalci. Idan ka ce a cikin Fulani akwai 'yan ta'adda, ka faɗi gaskiya, kamar yadda cikin Hausawa akwai 'yan me? 'Yan ta'adda. Akwai a kowane ɓangare. Mu riƙa gyara abin da za mu faɗa, saboda Allah zai tambaye mu a kansa ranar alkiyama. Lokacin da ake Boko Haram, da ka ce daga jihar Borno kake, kallon ɗan Boko Haram ake ma. Da ka ce Babarbare ne kai, ana kallon ka ɗan Boko Haram. Wannan adalci ne? Ba adalci, kuma ba daidai ba ne. Addinin Musulunci addini ne mai tsari. Mu tsaya mu kalli abin da yake na daidai mu yi shi, abin da yake ba daidai ba mu aje shi gefe. Babu yadda za a yi ka haɗa fitina tsakanin Bafulatani da Bahaushe, ba za ka yi nasara ba. Al'umma ce da Allah ya haɗa ta, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah ya ce wannan al'umma ku ce al'umma guda ɗaya, abin da ya haɗa ku shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ranar Juma'a musamman masallatan da suke gefen ƙauyuka, sai ka ga mafi yawan wanda suka zo sallah Fulani ne. Yanzu kana nufin duk waɗannan 'yan ta'adda ne idan aka bi magana kake ne, ko ba haka ba? In dai fahimta ka za a bi, duk wanda ya zo kawai ɗan ta'adda ne, a kama a buge. Kuma kullum abin da ake gaya ma hatta jagorori, tunda abin nan an buga an buga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wallahi inda za su saurari shawara mutanen nan, ku je ku neme su, ku ji meye matsalar su. Ana iya sulhu da kowa. Ku neme su, ku zo mu ji meye matsalar ku, me ya kai maku, me ya damuwar ku, ku faɗi damuwar ku, wadda za a iya magani ai muku magani, wadda ba a iyawa a ba ku haƙuri. Jama'a muna ganewa, in dai an kira su Tamfolo an ba su tsaron, me ake cewa, tsaron bututun mai, kuma an ba su biliyoyin daloli saboda ta da kayar baya. Su ma wannan sai ku ba su gadin daji, ku ce to ku zo yanzu ku ne masu gadin dajin, duk wata ku zo karɓi kaza. Ya fi ai ta kashe mutane inda za a yi noma, ya fi ai ta kisa ba kan gado. Cewa ake duk kullum ƙarya ake, ana cewa an kusa cin ƙarfinsu, sai mu ji an sace yara 300. Gobe ana cewa an ci ƙarfinsu an ma kafa 'yan banga, sai mu ji an sace yara 200. Kai, wannan harka ba alamun za ta ƙare. Alama na nuna ba ƙarewa za ta yi nan kusa ba.
Saboda duk abin da aka ce akwai ayadi kharijiya, akwai hannun wani wuri, za a samu ainihin matsalolin da baka tsammani. Don haka in za a iya sulhu, in dai sulhun zai yi aiki, za a iya sulhu zai yi aiki, a yi sulhu, tunda Allah ya ce wa sulhu khair. To a gwada a gani, in Allah ya sa an yi nasara an bari, hasalal matsalu, abin nema ya samu. Amma dai kan muna buƙatar zaman lafiya, muna buƙatar kwanciya hankali, musamman abin da ya shafi matsalar noma. Duk wata gona babba da take cikin daji yanzu ba ta nomuwa, ba a iya nomanta, domin in ka je noman yanzu kai ne za ka zama abinci. Ba haka ba ne? Yana daga cikin abin da ya haifar da yunwa da tsada abinci, haɗa rashin noma. Kuma mutane ne tsiraru, kuma har yau an kasa kawo ƙarshensu a dai zahiri. Abubuwa biyu ne zuwa uku za su yi maganin matsalar nan. Na farko shine komawa ga Allah da tuba. ‘Yan bindiga su ji tsoron Allah su tuba, su sani mu ‘yan uwansu ne musulmi, kuma jininmu haramun ne su zubar da jininmu, su ji tsoron Allah. Ai suna jin wa'azi, duk maganganun da ake a gari suna sani. To su ji tsoron Allah, su aje makami, su sani cewa taɓa mutuncin musulmi haramun ne, taɓa jininsa haramun ne. Idan kowa ya gyara halinsa aka ji tsoron Allah, abu na biyu sai a koma ga Allah da addu'a. A koma ga Allah da mai? Da addu'a. Ai ta addu'a. Abu na uku, hukumomi su ji tsoron Allah, su tsaya kan amanar da Allah ya ɗora musu. Ko ba haka ba? Dole hukumomi sai sun ji tsoron Allah, kar su siyasantar da jinin mutane. Abin ya yi yawa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka da Allah ya ce ya halice mu min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Allah hikimarsa ce ta sa yayi mu maza da mata. Inda ya so zai yi mu maza zalla, inda Allah ya so zai yi mata zalla, inda Allah ya so zai yi mu kabila ɗaya, amma sai Allah ya yi mu kabila daban-daban, launi daban-daban. Daga cikin abin da Allah ya ce, daga cikin ayoyin Allah ma akwai waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sabawar harshenku aya ce ta Allah, wa alwanikum da launinku. Sabawa harshe, yanzu idan wani ya zo yana yaransa a kusa da kai, in dai baka ji sai ka ji yaran ma bai da daɗi. Ana ganewa? Yanzu wannan magana da nake wani baya ji na kuma baya gane me nake faɗi. Allah ya ce yana daga cikin gane girman Allah, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, sassaɓawan harshenku da sassaɓawan launinku. Wasu mutane dogaye, wasu waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ya ce wannan aya ce ga wanda suke masu hankali. Ashe yin mu da Allah ya daban-daban ba dan mu ta yaƙi ba ne. Ka ce sai ka ga ƙarshen Bafulatani, Bafulatani ya ce sai na ga ƙarshen Bahaushe.